Gurguje na rudin zamani waɗanda suke damun al'umma. Wallahi ɗan misali da ta bayar, ni wani lokaci na duba da wasu aka yi ta ce masa TikTok da matsala, TikTok da matsala, gara a shiga aje a gyara. Yana ɗan shiga da ya leko da ya fito ce kai shi ba zai iya koma ba. Ya ce ya gani ina. To kowa yana tsoron TikTok. To ni abin da yake ban mamaki, wallahi sai ka ga mace ta zo tana faɗan kalmomi na batsa, na batsa fa, tana saka wa duniya, duniya suna kallo. Kuma yadda malaman nan ta faɗa, da matar aure da 'yan mata da kowane tarkace. Sana'a wannan ne za ka fito a zagi kowane malami. Malami ya yi abu, kaga yarinya fitsararriya. Sannan ga su mami, ga su masu mamin ɗin waƙa. To a matsayinki na mace, ko mamin na Ƙur'ani bai halatta ki zo da irin sifan nan da za a ke bin Ƙur'ani ba. Wata ba za ga Ƙur'ani ne ana karantawa da sautin Sudes, sai kaga tana kaɗa idanta tana karatun Ƙur'ani ne. Allah ya isa. Wannan tsantsan isgilanci ne da Ƙur'ani. Wata fiskanta duka cike yake da jambaki da gazal, amma za ta zo tana karanta Ƙur'ani. Ki sa suranki, kina kaɗa jikinki, kina bibiyan Ƙur'ani. Malama ta taɓo mana harkar zamani, ba yadda za a yi baki daidai ba ki ce kuma mijin kiransa ba zai ɓaci ba. Village wife da handset da girka abinci ba sa haɗuwa, da handset da tarbiyyar yaro ba sa haɗuwa, da Facebook da TikTok ba sa haɗuwa da karatun Qur'ani. Ibn al-Qayyim yake cewa son Qur'ani da son waƙoƙi babu yadda za a yi a su haɗu a zuciyar mutum ɗaya, dole guda ɗaya sai ya rinjayi ɗaya. Shi fasiki zuciyarsa tana ƙoshi ne da waƙa da shashanci, amma mumini zuciyarsa tana ƙoshi ne da karatun Ƙur'ani da zikiri. Yanzu duka ruɗin zamani ya sa waƙoƙin ya bi jiki, kiɗe-kiɗe sun bi jiki, zage-zage ya bi jiki, musamman 'yan mata. Duk abin da kai kuma abin sharri shine duk abin da kai ka sake a social media. Akwai baiwar Allah da ne ta tunanin sunanta yanzu nan, Malam Musa, wata ɗalibar ilimi mai ƙoƙari, shekara 7, kai ba zai kai 7 ba, shekara 5 Allah ya mata rasuwa, 'yar Kano. Za ku iya tuna ta? Wata Facebooka ce, ko Ummu Hai ce, ko wane ne, ba ta taba aure ba. Eh, kun tuna sunanta? Mai rubuce-rubuce na addini da karantarwa na addini, ba ta taba sa hotonta ba. Zina ita nake nema, Zina Jazz ko Zina Jazz ita ce ta rasu ba? Wannan bar Allah, ku duba posting ɗinta, ana washe gari za ta rasu ne ko kwana 2 za ta rasu. Duniyar Facebook ta yi kuka a da son Zina Jazz, Zina Jazz, lalle Zina Jazz, something abin nan. Ina ganin sakonninta, ina ganin tambayoyinta ta inbox. Wannan baro Allah yanzu mutuwanta a Facebook nadama ne? Babu nadama. Duk abin da ta rubuta a Facebook a je a karanta, har yau ɗin nan tana so a karanta. Amma in tsiya ka zuba fa, ka zagi wancan, ka cuci wancan, ka sa hotunanka, ka saka abubuwa na muni, ke da mijinki hotunan aure duka an zo an zuba su. Ni ban taba ganin ma wani irin sakaran miji ake, sakarkarun mazaje da ake yi, da zaka zo da matarka da jambaki da gazal, ka kawo ta kasuwa ka kasa, kowa ya gani a banza.
Dama kai banzan ne. Duk wanda bai san yadda ake sai da gwal ba, ya je ya gani yadda malama ta faɗa, ya je ya ga yadda ake sai da gwal ɗin. Malama ai ba ma da tsinke, ba da tsinke ake nuna ba ai malama. Wani ɗan torchlight ne mai haskawa. Me kai mu haka? Da an bar mu kan alaslo ai. Da an bar mu kan generator. Wani handset ne ake haskawa da shi. Wani ɗan biro da kansa ai wannan kike so, eh wannan nake so, sai a haska. Sannan za a ɗauko miki shi, ki ɗauko da shi, ki fito da shi a haka. Akwai abin goge hannu. Sannan a ɗauko shi, sannan a sa miki shi ki duba. Sannan an zo baki za sai a box, a sa shi a leda, a sa shi a babban gida. Saboda me? Saboda abu ne da aka kiyaye shi. Amma duk matar da jikinta na kowa ne, kar ku manta waɗanda kike buɗe musu jikin ma tsanarki suke yi. In kana so ga mace mai kwarjini, ya zama da jikinta a rufe ne gaba ɗaya. Nan ne za ki yi kwarjini. Zan rantse muku da Allah, wallahi tallahi, duk mace buɗaɗɗiyar jiki wanda take fitar da jikinta a kowa, wallahi ba wanda ya tsane ta sai waɗanda suka gaji da kallo. Rantsuwan da ne ba akan wannan ne ba, zan faɗa muku abin da ne rantsuwa dan shi. Akwai cikin matasa da muke da su.
Radiation yana shiga.
Na. Akwai matasa da muke tare da su, wayanda gobe muna da lecture da su. Wayannan bayin Allah suka yi alkawari, mun ajiye makamai, mun ajiye kaza, mun ajiye kaza, babu ruwanmu, ba shaye-shaye. A cikinsu nake so ne magana jiya. Jiya an tashi Juma'a, ɗaya daga cikinsu ya yi aure. Sun zo nan bakin masallaci sun tsaya mun gaisa da su, sun kai mutum 40 ko 30. Kuna nan aiko? Sai na je ina musu fatan alkhairi. Sai ɗaya daga cikinsu ya taso, "Malam, kaga abokinmu ya haye." Na ce, "Saura ku." Wallahi daga jiran wandonsa. Kun san me a hannunsa? Leda. Sai na ce, "Baba, wannan ledan fa?" Dama mutane na ne. Na ce, "Baba, wannan ledan fa?" Ya ce, "To malam, kana ganin zan raka ango ne in tafi da irin wannan shigan? Ai dole in sa jamfa wacce za ta yi kyau da ni domin na ga irin wacce ya aura." Sai na ce, "Yawwa, wacce ce irin wanda ya aura?" Ya ce, "Ustazi ya ce." Me ke nufi? Wanda ba irinta ba, ba zai aura ba. Ku ga fa sifansa shi ma. Amma ta kirkin nan, mai hijabin nan, mai kaza, irinsa suke aure. Kamar yadda su kuma waɗanda suke a lalace ɗin, a lokacin da za a fara kama hanya fa, su fa ba ruwansu da ƴan uwansu waɗanda suke layi ɗaya. Malam Musa? Malam Musa ne ya je wa'azin mashaya irin waɗanda suka tuba daga shan mata ne, ƴan wiwi, ƴan sauransu, duk suka tuba. Har da shugabansu a gurin. Malam Musa ya je ya yi caji, ya yi wa'azi. Shugaban ta ce, tana da magana. Malam Musa da gashi ne na gurin. Ta ce, "Bismillah, yi magana." Ce, "Malam, wa'azi ya yi wa'azi. Amma ka kira mu kan abubuwa da yawa a cikin wa'azin da ka mana, mu je mu nemi mazaje mu yi aure. To malam, ku me kuka fito?" Malam Musa ya ce, "Ke me kika ɗauka muka fito?" Ce, "Kun fito jihadi ne?" Ce, "Eh." Ya ce, "To ku cikin manyan jihadin ku, ni ku a samu wanda zai aure ni. Kuma malam, yadda ka iya wa'azin nan." Kun ga su kansu suna duba wane ne mai kima. Malam Musa Adam sai maza maza sai ya ce, "Akwai abokina mai yin wa'azin, sunansa Umar Dokaji." Sai na ce, "Ai shi Umar Dokaji bai da wani gida a gefe. Malam Musa ne na san yana da filaye har da wasu gidaje safiya." Kuma ni na gama wa'azi. To kun ga irin wa'annan, wallahi mutuncin ki ya mace, musamman buduri da baku yi aure ba, jam'in budurwa ba budurwaye ba ne, buduri, ku riƙe da kyau, musamman buduri da ba su yi aure ba, wallahi riƙe ajinki, riƙe mutuncinki, riƙe darajarki. Kuma wallahi based on tattaunawa da ake da ku, tattaunawa da ake da ku, wallahi yana nuna imaninku yana zuciyarku, ƙaunar Allahnku na zuciyarku. Maimakon karantar wanda ake muku ya ja ku, sai na 'ya'yan banzan sai yake jan ku. Yadda za ku tattauna, yadda za ka gane haka, wallahi Ko wani kuskure yarinya ta samu, ta samu halattan gurin marar mutunci, to ku za ka ga tana cikin tashin hankali da damuwa, tashin hankali, ta ji kamar sama da ƙasa za ta haɗu. Wanda ke nuna zuciyarku mai wankakkiya ce, kuna bari ana jan ku ne. Ko a samu rashin sa'a, wani abu na kuskure ya faru, za ga mace tana tambaya kamar sama da ƙasa za ta faɗo. Kai, wallahi akwai yarinya da ta ce, "Malam, da akwai addu'an da za a yi mutum ya mutu, malam, zan yi addu'an nan na mutu, saboda ƙawata ta ja ni na je wani guri, na ga abin da na gani. Malam, Allah ya tsare ni ban faɗa manyan abubuwa ba, amma wasu ƙananan na faɗa." Wannan abin da ta faɗa, ta ce da akwai addu'an da za a yi yanzu ta mutu. Na ce ba a addu'an mutum ya mutu, ba addu'an a mutu. To don me yasa yanzu ke ba za ki zama ke ce za ki jawo ta yau, a ce sanadiyan jawo ta ta koma gidan ta ce, "Alhamdulillahi, yau na zama ta kirki, na ɗauki layin da shi zan riƙe"? Me yasa ke za ki bari ke a jaki a kai ki gurin da ko da ba wani abu mummuna da ya faru da ke, amma kin ga munanan abubuwa ana gani kuma? To tsiraicinki zubar da mutuncinki ne. Akwai 'ya'yanki za su zo wata ranke uwar wani ne, waɗanda suka san tsiraicinki duk za su yi ta ba da labarinki. Wanda suka san abubuwan da ya faru za a yi ta ba da labarinki. Ɗanki duk girmansa da duk darajar da ya zama, wallahi su suna ganinsa bai bai ne, suna ganinsa. Kaga kin cutar da mutane, kin cutar da 'ya'ya, kin cutar da masu daraja. Ɗanki ya zama wani babban alaramma, babban malami mai karantarwa, ana ta yi. Su kuma wanda suka san tarihinki suna ganin ɗanki ba mai kima ba ne, ba mai mutunci ba ne. Yanzu mutuncin kina sayawa mijinki, kina sayawa 'ya'yanki, kina sayawa gabanki, kin kare bayanki ne. Daraja ta iyaye a kula sosai da sosai. Malam Musa ya ɗan taɓa wani abu, ina so in na sauka malam zai dawo kansu. Matsala ta ciko ɗin nan. Kaga ciko ɗin nan? Da jarrabawa da ta fara zuwa mana ta a cuci gara ne, to duk garorin sai suka yi wayo, ba a cutansu. Ana ganewa. Malam Musa, mai suna wannan abin da ka faɗa? Eh, impul ko o timple? Ka san su malam, su malama ba mamaki yanzu suna fara tunanin ya za a yi ake yin su shi ma na zamani. Shi kenan ka ji kan malam ko? Wallahi tallahi ban san ana yi ba. To ni dai faɗa na yi, bari in muku naku ɗin. La ilaha illallah. Wanda a ƙara wai kuma akwai shan kalangu ne ko shan mene ga wanda take da tumbi, wai akwai yadda ake a matse shi. Duka wannan rudin zamani ne. Ki zauna irin halittar da Ubangiji ya miki, ki tsaya a haka. To sai dai malam ya fara taɓowa, akwai matsaloli na fikihu, akwai matsaloli na fikihu. Alhamdulillah, malam ya yi ta dunkule, kuma haka za mu batta. Tsakaninki da mijinki, idan abu ne da bai saba wa shari'a ba, babu haramtaccen abu a ciki, babu najasa a ciki, wasu malaman sun yi rangwame, za ki iya yi ke da mai gidanki, sai ya san meye hukuncinsa, meye bayaninsa. Misali, gyara gira haramun ne, aske gashin gira haramun ne, amma sai na ya mace sai ya mata yawa, sai ya mai da ita kamar dodo. Malam sai mai ce za a je a gyara shi, a mai da shi daidai na halittar ɗan adam. Kaga nan ba aske shi ba ne. Haka ga wanda gashinta ya ƙi fitowa, idan akwai maganin da likita ce za a sa gashin ya fito wa mijinta, matar aure kenan, za a yi. Haka ga wanda babu yadda za a yin, sai an nemi attachment wanda ake ƙarawa ga mijinta ya amince mata don ta fito da halittanta, musamman a ce ba ita ɗaya ba ce a wajen mijinta. In ya kalli waccar ya gan shi yar, in ya kalli wannan ya gan shi ɗan gujilli. Na ɗan gujilli sai a je a gyara mata ita ma a yi, babu damuwa. Duk wannan malamai suka ce matarka da izininka, hukuncinsa kamar hukuncin alluran family planning ne. Matar da ke shan wahala, take da matsalan aihuwa, yanzu a yi tana me kuke irin suna abu konika ko yanzu a aihu, gobe a aihu, Da izinin mijinki, da yardar mijinki, da recommendation na likita cewa wannan maganin ba zai cutar da ke ba, ya halatta a yi family planning banda birth control tsakaninki da mijinki. To za mu zo matsala ta fiƙi tun da wayannan yanzu suka fara fitowa. Yayi ciko na baya ɗin nan, yayi shi hukuncinsa kuma ga mijin mata zai iya cewa shi ma a yi masa a cikin gida ko ba zai iya ba? Malam duk ya taɓa. To duk wannan rudin zamani ne. Kuma wallahi 'yan mata da zawarawan da suke yin haka har suka rudu aka aure su, wallahi tallahi sunna ce ta Ubangiji, auren ba zai albarka ba sai ta fito, sai auren ya lalace, sai auren ya ɓaci. Haka ciko na ƙirji, duka wa'annan ki zauna a yadda Ubangiji ya halicce ki, babu yaudara. Shi yasa namiji aka haramta masa saka baƙin abin nan rini. In ka yi furfura, ba za ka yi rini da baki ba, saboda yarinya sai da ganka ta ce, a wannan ai saurayi ne, ba ta san kuma an tafi ba. Amma da ja sai ka yi da ja, ana gani an san ka rufe furfura ne, saboda ban da gishu. Allah Ubangiji ya albarka. Malam Musa, ka taɓa wani rudi guda ɗaya, shine na akwai matan da suna bi yanzu suna campaign, su sun kashe aurensu, sun ƙi zama, sun buɗe shashanci zalla a waje. Wallahi suna bin mata a gidan aure suna cewa, ke me ke bata mijinki, kike bata rayuwarki a zaman takura, ba zuwa anguwa, ba zuwa kaza, ki fito ki ga yadda ake rayuwar layi, ki fitan ki gani, zaki da ku duniya ce ai. Malama ta ba da misali guda ɗaya, shine ya ƴan uwa, dukkan waɗanda suka yi ta tallan kansu a Hausa fim da wane ne fim da tallan sunan, dukkansu da wanda yanzu suke tashi, wanda suke tashi yanzu ka ba su shekara biyar biyar, wanda suka yi tashi da ina suke? An gama tsiyar ko ba a gama ba? Wanda suka yi tsiyar tare a lokacin yana saurayi suka yi ta fim ɗin, yanzu in ya ji labarin za ta zo ofis ɗinsa ma, to in yana da yadda za a yi ba za ta zo ba zai yi, in kuma ta tabbatar za ta zo zai gudu, saboda ta gama. Ba sai na kira suna ba, kuna kallon su kuna gani. Wata in ka ganta yadda ka san irin shegun aljanun nan, haka za ganta, ka ɗauka aljana ce, saboda malam an gama tsiyar, kuma ba a samu sa'a an dawo a tuba ga Allah subhanahu wataala ba. To ki ƙoƙari cikin wanda za su shiga inuwar Ubangiji, a wata riwaya al'arshin Ubangiji, duka riwayan sun tabbatu, akwai shabun na sha'afi ta'atillah, akwai matashi da ya tashi a da'ar Allah, har da matashiya kenan, wacce ta tashi a da'a ta Ubangiji, ita ma haka za ta tashi cikin wannan inuwa din. So da haka a yi ƙoƙari zama an tashi tashi ne na addini, rayuwa ce ta addini. ‘Ya'yanki da suke ƙarƙashinki, duk wanda zai zo magana da ita, wane ne shi, daga ina yake, ta ina ya biyo? Shine rudin zamani. Rudin zamani ma wai ba ke zaki ba iyayenki za su taimake ki wajen zaɓen miji ba, wai ƙawayenki ne za su taimake ki. Kuma idan ba a layi aka haɗu ba, haɗuwan ba ta yi ba. Ya samu nambanta, sun fara waya, suna chatting, ta tura hotuna, ya tura mata hotuna, an yi kaza, sannan sai ya fara maganan ya za a yi na ga iyayenki. Kuma ku tambayi zawarawa, ku tambayi zawarawa ku ji, idan mace ta fito zawarci, idan masu nema mutum 10 suka zo nemanta, a cikin 10 ɗin nan baya wuce mutum ɗaya ne ya zo don Allah. Haka kuma 'yan mata galibi za su yaudarar da ku ne. Wani ma a samu labari yana cikin waɗanda suka tsaya da ke neman aure, wallahi ya zubar miki da mutunci, amma babu ruwanku, ƙofar ku a buɗe take. Duk yarinyar da ba a ce tana da girman kai ba, to a zamanin yanzu duk yarinyar da ba a sifanta ta da girman kai ba, to tana da matsala. Haka ne malam, duk yarinyar da aka ce ba ta, ai wancan ba ta da girman kai, wallahi kina da matsala. Duk muna da labarurrukan duka, wasu ma suna zuwa gabanmu. Amma daga kaji an ce haba wance ai tana da girman kai, kun san me girman kanta? Shine ta ki ta ba da kofan da ma za a fara mata wata magana ta rashin mutunci. Ana bugo waya in ta gani Za ta ɗauki namban ba ta sani ba. "Baba, wannan namban fa an dame da ita, ni ban san namban nan ba." Ubanta ne zai buga, "Waye ne kai?" "Ni ne wane." "Ya kake kiran namban 'yata?" Wannan yarinya kenan da ta riƙe mutuncin kanta, ta riƙe mutuncin iyayenta. Amma mace wata ma har ta aure fa, babu irin namban da ba ta ɗauka. Kuma wata za ta iya ɗaukar namban da bata santa ba ma, "Kai ne waye? Daga ina kake?" Ai kina ɗauka, in har sai ya yi miki introduction, kashe waya kawai, wrong number. Amma har samarin nan suna gane yarinya ta kirki idan an ce tana da girman kai, ba kowa take sauraro ba. "Me haɗan da kai zaka kira ni? Ta ina zaka kira ni? Ya haka? Malam, karka sake kira na." Za a ce shegiya masifaffiya, to kin yi daidai kenan. Amma ƙofar ki ta kowa ne. Dattijo yana zaure yana miki addu'a ya samu ya ta gari, amma kin je kina kwashe masa albarka, kina kwashe wa kanki kenan, ba shi ke wa ba. Allah ya mana.